Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Wannan ita ce gaskiyar magana akan abin da yake damun jarumin Kannywood, wato Musa Mai Sana'a, a halin yanzu. Wanda labari yana ta yawo a kafofin sada zumunta na cewa jarumi Musa Mai Sana'a yana fama da wata mummunar rashin lafiya, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan cewa Allah ya sa ya mutu, sakamakon irin yadda ya fito yake tallata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ba tare da irin faɗar abubuwan da yake faruwa a arewa ba na rashin ci gaba da kuma rashin tsaro. Hakan ne sa a yanzu haka jarumin ya samu baƙin jini a gurin masoyansa, domin a yanzu haka wasu da yawa da suka ji labarin rashin lafiyar tasa sun fito suna addu'a akan cewa Allah ya karɓi rayuwarsa. Wa iyazu billah. A yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ka ji cikakken bayani a dangane da gaskiyar magana akan me yake damun wannan jarumi da kuma irin yadda mutane da yawa suke fitowa su yi maganganu a dangane da rashin lafiyar tasa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi sa dangane da abin da yake faruwa da jarumin Kannywood yanzu haka, wato Musa Mai Sana'a. Sakamakon yadda mutane da yawa a yanzu haka suka san cewa jarumin ya kasance jarumi mai barkwanci, haka zalika jarumi wanda a yanzu haka mutane da yawa za su yi alfahari da shi a wajen yin fim wanda yake sa mutane dariya. Sai dai kuma wani abu da ya ɗauko kansa wanda mutane da yawa suka tsane shi shine tallan Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika baya faɗan irin abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro da kuma irin sace-sacen da ake ga talakawa, kamar yadda mutane da yawa suke fitowa su bayyana cewa ba za su ƙara zaɓar Bola Ahmed Tinubu ba akan abin da yake faruwa a halin yanzu na rashin tsaron da ake fama da shi a arewa. Shi kuma Musa Mai Sana'a a halin yanzu abin da ya ja mai shine tallan Bola Ahmed Tinubu da ya fito yi, wanda a yanzu haka masoyansa da dama sun koma maƙiyansa sakamakon abin da yake fitowa ya bayyana a social media. Haka zalika kuma bai damu da irin zagin da ake masa ba, shi dai burinsa kawai ya yi abin da yake gabansa. Kuma ka san cewa, mai sauraro, ba ƙaramin kuɗaɗe yake samu ba akan wannan lamari. Ga wannan cikakken bidiyo, ka tsaya ka saurara domin za ka ji irin yadda wani mutum ya fito ya wata magana a dangane da wannan rashin lafiyar tasa da take damunsa a halin yanzu. Domin a yanzu haka muna da tabbaci, ko kuma mu ce labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta za ta iya yiwuwa gaskiya ne akan rashin lafiyar tasa. Ga bidiyon ka kalla. Amma idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
An zo gurin al'umma, yanzu nake samun labarin cewa Musa Mai Sana'a ya mutu. Musa Mai Sana'a, jarumin masana'antar Kano, ya mutu al'umma. Yanzu yanzu nake samun wannan labarin. Al'umma, ya kamata duk wanda ya ci karo da bidiyon nan, don sunan Allah ɗari ba ɗaya min share ɗin wannan bidiyon domin saƙo na ya je inda nake so ya je. Dan darajar Allah al'umma, duk wanda ya ci karo da bidiyon nan, al'umma, ya min share ɗin wannan bidiyon domin saƙo na ya je inda nake so ya je. Al'umma, in ci albarkacin Annabi Muhammadu, duk wanda ya ci karo da bidiyon, al'umma, kuma share ɗin wannan bidiyon. Al'umma, wai mene gaskiya al'amari dangane da mutuwar Musa Mai Sana'a ne? Na ga gidan jaridu kwana biyun nan da ya wuce suna ta yin posting cewa Musa Mai Sana'a ya kamu da rashin lafiya, Musa Mai Sana'a ba shi da lafiya, Musa Mai Sana'a yana cikin mawuyacin hali. Jiya katsam ina hawa kan Facebook, kawai ina scrolling, kawai sai na ga an yi posting an sa wa Mai Sana'a "Rest in peace", Mai Sana'a fa alamu fa ya mutu. Shin al'umma, shin wai da gaske ne Musa Mai Sana'a ya mutu? Wanda da na shiga comment section lokacin da aka ce ba shi lafiya, na ga mutane ba sa mai addu'a, mutane ba sa mai fatan alkhairi. To al'umma, ni dai yanzu ina so in tabbatar da cewa Mai Sana'a ya mutu ko bai mutu ba. Domin in tabbatar, in na tabbatar zan yanke hukunci. Irin abubuwan da ya zo ya faɗa akan al'ummar Nijeriya, wallahi al'umma ku guji baki.
Na rantse da Allah, al'umma baki al'umma bakin al'umma guba ne, bakin al'umma guba ne. Al'umma, shin ni ina son tabbatar idan mai sana'an nan da gaske ya mutu, ku fito ku yi mana bayani, mu ma mu tafi gidan ta'aziyya, mu je mu yi mai ta'aziyya. Dan uwanmu ne musulmi, kuma a matsayina na musulmi, mutukar in dai mai sana'a ya mutu, ni na yafe masa duk abin da ya aikata mu. Amma har yanzu al'umma ban tabbatar da gaskiyar al'amarin nan ba. Shin mai sana'a ya mutu, yana ya mutu ko yana raye? Saboda mai sana'a, idan ka mutu ka fito kai mana bayani baka mutu ba, domin mu gane. Yawwa, amma fa baki al'umma guba ne. Wallahi ka guji abin da al'umma ba sa so. Mai sana'a, al'umma ba sa son tallan Tinubun nan, ka dage da
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji irin yadda mutane da yawa suke fitowa su yi tsokaci dangane da wannan al'amari, domin fatan mutane a koda yaushe shine su ga cewa sun samu sauyi a dangane da rayuwarsu, amma kuma ba ta gurɓatacciyar hanya ba wanda 'yan ƙasa za su yi muni ga wannan halayya. Domin a halin yanzu mutanen da suke yaban Musa Mai Sana'a a halin yanzu sun daina yaban sa sakamakon irin yadda ya rufe idonsa a kan kuɗi ya fito yake faɗar abin da bai dace ba. Domin ko mutane da yawa suna so a ce ka fito ka bayyana abin da yake faruwa a arewa, sakamakon yadda Musa Mai Sana'a ba haka yake ba. Jarumi a cikin masana'antar Kannywood wanda yake yin abin da al'umma suke so a halin yanzu shine Sadiq Sani Sadiq, wanda a yanzu haka yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa. Haka zalika kuma ya bayyana gaskiya akan irin abubuwan da suke faruwa a arewa. Haka zalika kuma ya bayyana cewa bai kamata a zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba, domin kuwa shugaba ne wanda ya kasance ba jajirtacce ba, wanda zai tsaya a kan ƙasarsa. Haka zalika kuma wanda zai yi maganin abin da yake faruwa a ƙasashen nan. Domin kuwa mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka abin da yake faruwa a ƙasar Najeriya ya zamto sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin rashin tsaro muke fama da shi rututu. Haka zalika kuma ga rashin zaman lafiya, ga shi kuma mutane da yawa suna cikin wani hali na talauci da rashin aikin yi da kuma yadda za su sa kansu gaba ɗaya dai abin ba a cewa komai. Hakan ne sa a yanzu haka muke kira ga duk wani ɗan Najeriya, idan har ya je gun zaɓe, ya zaɓi abin da yake gani ya fiye mai alkhairi, kuma ya zaɓi cancanta. Kada a zo a baka taliya ko kuma kuɗi ka zaɓi wanda bai dace ba. To irin waɗannan abubuwan ne suka jefa mu a cikin wannan hali da muke ciki a yanzu haka a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ka yi zaɓe a bisa son ranka, haka zalika kuma ka zaɓi abin da kake gani zai zamto mana alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah ya zaɓa mana shugaba na gari, amin summa amin. Kuma Allah ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Mu dai a halin yanzu mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.